Wasan tseren gudu na ɗaya daga cikin abin da aka fi kallo a duk wasannin guje-guje da tsalle-tsalle, musamman ma wasannin Olympics. Hakan ya sa matasa da dama suka ɗauki ɗamara domin ganin an dama da su a irin wannan wasanni, kamar gudun tsere na mita 100, 200, 400 da sauransu. An daɗe ana damawa da mata a wasannin tsere, kuma sukan taka rawa sosai tare da kafa tarihi.
A wannan gudu ina so kowa ya sani, ba a Najeriya kaɗai ba, but amma duk duniya su san waye Hajara Haruna a wannan gudu nake yi.
Matasan na iyakacin ƙoƙarinsu wajen halartar atisaye domin ganin sun kai ga gaci.
Na zaɓi wasannin gudu ne saboda ina matuƙar ƙaunarsa kuma ina son fita ƙasar waje domin fafatawa a manyan wasanni.
We apply the pulling and the pushing now.
Yanzu target ɗinmu shine su samu su yi representing Nigeria a next year All African Games. Aƙalla mu samu athlete kamar biyar da suka fita daga nan Kaduna zuwa can da za su representing Nigeria a All African Games, da kuma babban wasan gaba ɗaya shine Olympics a France.
Matasan mata na yin iya bakin ƙoƙarinsu domin cimma burinsu a nan gaba, kamar yadda suke ganin sa'o'insu na yi a ƙasashen ƙetare. Peniel Ihoma Daniel matashiya ce 'yar shekara 18, ta koka matuƙa akan ƙalubalen da take fuskanta duk kuwa da son wannan wasan gudu da take yi.
Ƙalubalen da muke fuskanta na farko shine daga gurin iyayenmu, na biyu daga gurin sa'o'inmu, na uku kuma daga gurin maza abokanan gudunmu, wanda shine abin da sai dai mu haƙuri da shi kawai.
Matasan na ganin dole ka tashi tsaye in har kana buƙatar abin da kake so da kuma abin da kake cimma buri a wannan rayuwa. Babban muhimmin abu gare su bai wuci kaiwa ga gaci ba, kamar yadda takwarorinsu suke kaiwa a ƙasashen ƙetare.
Ina matuƙar son wasanni. Bayan ƙwazon da na yi a jihar Lagos a shekara ta 2022, na wakilci ƙasata, Najeriya, a ƙasar Faransa. Na ji daɗi sosai. Wannan abu ne mai kyau.